Mu ma muna nan, mu nan sunanmu transgender, su ne waɗanda suka ce ma kansu T. Ana gajiya da su kuma ba kare ba, she waɗansu kuma suka fito, wai sunan ana ce musu queer, su ne yan Q. Ana nan ba kare ba, she sabo kuma suka fito, suka ce wai sunan sabon T kuma ne. Ku nan menene ku kuma ya suna su? Suka ce suna su ba transgender ba, su transsexual. Ana nan kuma sai sabon Q kuma ya fito. Ku kuma menene sabon Q? Wai sunan questioning. To menene questioning kuma? Ana ƙoƙarin a gane yaya za a yi da waɗanga mutane duka. Sai waɗansu suka fito, wai sunan asexual, wai su ne A. Ana fama da yan A ga kuma, she wani sabon A kuma ya fito, wai sunan A ne amma ba asexual ba, sunansu ally. Ana gajiya da ally, ba kare da shi ba, she waɗansu kuma suka fito, wai sunansu pansexual, she sai su ne P. To ana nan ana ta karawa, ana ta karawa, yanzu abin ya zo ya yi yawa. She suka ce wai yanzu nan ba saura ana kara abin, she sa plus, plus nan tankan kowa ya kawo shirmen shi, shi ma ya zo ya kara. She sa asalin abin kamin su kara plus nan, an samu L da G da B da T da T kuma na biyu da Q na farko da Q na biyu da I da A da A kuma na biyu da P, su kama abin ya yawa ƙwarai, shi yasa suka kara plus a tafi da shi haka. Kowane shirme mutum ya kawo, shi ma ya zo ya kara. Wanga abu, in mutumin da baka sani ba kana jin shi kamar abu mai sauƙi ne, abu ne mai zurfi sosai. Domin ina ne wanga abu ya soma? Kamin ma mu duba ina ne ya soma, she mu duba ina ma'anan wanga maganganun gan da ke tafiya. Na farko, yan L, L nan wai su ne waɗanda Bature ke ce ma lesbian. Menene lesbian? Wai su ne matan da su suka zabi su za su auri mata ne, ba su auren maza. Matan da sun ka zabi su za su auri mata kuma ne, ba su auren maza. Za su saura suna lalata da juna, mata da mata da juna, da sunan cewa guda cikinsu ita ke kira kanta miji, she guda kuma na kira kanta ita ne mata, amma su biyu duka mata ne. Wai a yadda kaman yadda namiji ke zuwa ya auri matansa, a yadda kaman su kuma matan nan da suka sa kansu lesbian nan, su kuma suna da yanki, su ma mace nan ta je ta aure ita kuma mace irinta, she guda na kira kanta namiji, guda na kiranta ita ne mata. Wai kowa ya yadda haka nan, she ana auren mata da mata. Ana cikin faman wannan, sai aka samu wasu suka doko da sunan human rights, cewa a ba su hanya in ya so su yi, domin abin da suka zabi za su yi kenan. Shi sa a ba su hanya su yi, saboda in ba yi haka nan ba, an taka yankinsu, tankan an taka rightinsu. Su suna son su yi wani abu, an hana su yi. Ana kokuwan waɗanga na ce ba hanya haka nan, domin me? Domin Allah jalla wa'ala da ya yi duniya, a cikin, yani, duniyan mutane, a cikin duniyan dabbobi, a cikin duniyan ma itatuwa, namiji ne da mace.
Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha. Allah wai shine wanda ya halicci wannan jama'a guda biyu, namiji da mace. Haka Allah ya yi. Allah na gaya mana, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Allah wai komai ya yi su ne jama'an ne guda biyu, namiji da mace. Shi yasa kake samun in itaciya ta tashi wani wuri ita kade, ba wanda ke tare da ita kusa, ba ta yaya, domin ba ta samun namiji wanda zai kusa da ita, balle ita ma ta yaya. Shi yasa ne kake ga a cikin mutane akwai namiji, akwai mace. A cikin raguna akwai namiji, akwai mace. A cikin shanu akwai namiji, akwai mace. Kowane abu ka gani akwai namiji, akwai mace. Abubuwan da ba namiji ba mace ba su karuwa, sun saura, sun kare. Shi yasa cikin hikiman Allah ne ya yi haka. Sai aka samu wa'yanga su suka ce wai a'a, su za su yi auren su mace da mace. Suka doki wanga abu suka ke United Nations. Sai aka samu tushin kahurci na United Nations suka ce human rights ne, an ba su hanya su te su yi. Daga wurin sai waɗansu kasake suka soma suna tabbatar da wannan abin nan. Jama'a, kamin wanga abu ya faru, abin da ya kamaci mu gane shine Alkur'aninmu ya gaya mana. Allah jalla wa'ala na gaya mana yake, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah jalla wa'ala yake, wanda ya ba da baya da magana na, shine Alkur'ani, wai mai shin ya yi rayuwa na masuwa, ya yi rayuwa na masuwa. Me ya kawo wanga abu? Turawa wai idonsu ya bude. Mutum guda ya auri mata biyu wai koma baya ne. Mutum guda ya auri mata uku wai koma baya ne. Mutum guda ya auri mata hudu wai koma baya ne. Ya kamaci yanzu ido ya bude, kowane namiji ya auri mace guda. Sai Allah jalla wa'ala da ya ba da hanya kamar namiji a wurin mu musulmi ya yi auri har hudun nan, tankan Allah shi bai san ci gaba ba, shi ma ya zama na da kenan, ya zama na da. Da Allah kuma ke son ya nuna musu kamar shi ne Ubangiji mai iko, she Allah jalla wa'ala ya sa mafi yawan garukan duniya matan na da yawa sun fi maza. Shekaran jiya, yau kwana 3, ya sunan shi, statistician Ghana ya zo ya karanta mana statistics da aka yau kwana 3 kenan. Ghana nan ma mata sun fi maza yawa. Waɗanda ma aka samu aka kidaya kenan, domin kowane lokaci in za yi enumeration an samu waɗansu ba kidaya su ba. Amma yanzu haka mata sun yawa sun fi maza 400,000. Mata na nan da kowa zai doki mace guda guda, da yara kanana duka, kowa zai doki mace guda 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 guda. An saura mata 400,000 ba su da maza. Wan Ghana kadai kenan, kuma duniya duka haka abin ke tafiya. In ka te Cote d'Ivoire, ka je ka iske matan kuma sun fi maza. In ka te Liberia, ka iske matan kuma sun fi maza. Haka abin yake. To waɗanga mata da yawan nan, wa zai aure su in an ce wai kowa zai doki daidai ne? Tankan wasu mata sun saura ba maza. She su suka doki wannan abin suka aje ma kansu, wai ba aure wurin su biyu, wanda ya aure biyu an kai shi prison. She suna da mata da yawa ba maza. Lokacin da abin ya yi sanani, matan na nan ba maza, she suka yi ma 'yan Afirka wayo, amma ba mu gane kamar wayo ba ne, ana tsammani kamar wani chance ne, ba chance ba. Wani wayo suka yi? She suka bude wadansu garuka, she suka ce visa free a zo wurinsu.
Don sun san kuma in za ta yi hustling, mafi yawa su wa za su ta yi? Maza. Shaka fara na tashiwa na wucewa, shaka fara na tashiwa na wucewa. Me suke so? Suna so matan da ke garinsu ba mazan nan, maza su gudu ku garinku su zo su aure su. Mu lura da Bature fa, su zo su aure su. Sai suka bude wai visa free. Lokacin nan ma garukan da ma ke da visa da su, she suka yi abin. In ka zo neman visa, kai samari ne, aka duba ka samari ne, sha baka. In ka zo a cikin fim yana za ka fill form ka, she ka zana kamar ni mai mata ne biyu, she a hana ka. Menene reason? Ba reason, ke baka zuwa. Wani ka gan takardan shi banza banza, takardan bai cika ba, amma ya sa shi gwauro ne, bai da mata, kuma an duba shi samari ne, bim, 5 years te. Me suke yi? Suna dokan mazaje ne suna kai ma matansu nan da ba su da maza, domin sun aje ma kansu wani law na hauka. Har ya zo ya kai suka aje cikin garinsu, waɗanda suka zauna Turai sun ba ku labari. Duk namijin da ya shiga wurin sai yana zuwa night club, night club, samun takardan shi na da sauri. Amma namijin da kai ka shiga wurin kullum kana zuwa masallaci da kamfanin aikinka, ka gaji kai shekaru baka samu takarda. Domin suna da intelligence da ke yawo, ana duban kowa, wangan da ya shigo ya te night club, ya ko ya kai dai ya te night club ya samu lalata daga wurin. Wan kuma ya te, wan kuma ya te, o su nan abin da ya sa muka kawo su nan sun yi. Shi yasa shi bai da wuya a ba shi takarda. In an ga kaman yana zuwa night club na har wa yau, takardan bai fitowa, sai a yi da gangan a tura mai yaran matan cikin su dai ko ya kai ya samu guda cikin ya zabi. Shi bai gane kamar an tura mai ne. Ku kuna so maza wai, duba wani sabon mutumin Afirka ya shigo gidan gawo, ku bi shi. Shi yasa ya fita gaba daya ba gairi ba dalili. "Good morning, how are you?" Yana zo visit, ina ka san shi? Shi ne kin zo visit. To haka za a yi. Shi aka fara ana azo su ana kawowa, ana azo su ana kawowa, domin me? Don Bature ya bude hanya ne domin ya samu maza ya ba matan shi da ya hana su aure. An yi haka, she aka ga kaman gap nan bai kullewa, domin matan na da yawa, sun fi adadin mutanen da za a iya a bari su shiga ta hanyar visa visa. She suka yi da gangan kuma da saninsu, suka bari by road da masu shiga through sea yayi yawa. Sun sani karan, sun san kowa abin da ke faruwa. Sha ce, o, sun bi ta teku ne sun zo, wallahi maza 20 nan mace guda, sha karbe su, wai an ji tausayi, karya ne. Suna da yaran mata ba maza, ana neman ku ku zo. Sha ka saura ta karban su haka. Suno kuma ke sa mutane da ke rukurutu bakin teku ta can ana kawowa. Shi mai shi na kamar yana business, ba yana business ba ne, yana yi musu aiki ne, a doko samaruna, a doko masu karfi ana kawowa. Wannan duka ya zo bai close musu wannan gap. Akwai mata da yawa ba su samu maza ba. Inda abin ya je ya kai ba su iyawa. She suka je suka yi kamar yanzu duk macen da ta san hanyar da za ta bi, ita ma ta samu mace su yi ta yin abin da za su ta yin su, su zo an aure su haka. She suka ba da wannan hanya, amma sai suka yi karya wai human rights. Ba human rights ba ne, sun tun aje ma kansu trouble, ba su da hanyar solve wannan problem nan. Ana cikin wannan sai maza su ma suka taso da nasu, wannan ne ake kira gay nan. Su ne me namiji ya ce shi kuma tunda an ba mata hanya, wai mace ta iya ta auri mace, to shi kuma a ba shi ma hanya, shi ma namiji ne ya je ya auri namiji. Alhalin wanga abu, addinai duniya duka, duka wo, har da masu bautan turu, wurinsu wanga abu haramun ne. Har da masu bautan turu, a wurinsu namiji ya auri namiji haramun ne, ba su yadda. In wannan abun ya faru ma wurin masu bautan turu, Babban musiba kenan ya faru, she sun nemo waɗansu abubuwa sannan su yi akan hanyar turunsu, Allah ya kiyaye. Musulunci ya ki wanga abu. Christianity da suka ce wai su Christians ne, su suka doko Christianity kuma suka kawo mana Afirka nan. Christianity Afirka nan ba yan ya sunan Turawan suka kawo ba. Cikin Christianity ma wannan abin nan Christianity bai yarda da shi ba. Babban abin laifi ne na siniwa daga Allah. Amma sai sun riga sun sa kansu igiya, sai suka bada wannan hanya. In ka tambaye mai shi kuma ya ce maka he's a Christian, amma Bible shi ya ce wannan abin nan bai da kyau, amma yana yi. Sai suka soma yanzu wai a bada hanya kuma namiji ya auri namiji. Wannan nan ake kira gay nan. Wannan abin kuma waɗanda suka fara tada shi, su ma suka ce a basu wannan hanya. Su nan sun doko wannan hali cikin prisons ne. Sun doko wannan hali cikin prisons ne. An kulle mai shi, kuma mun san yadda prisons yake, wurin maza daban, wurin mata daban. Cikin wannan wurin shekaru da shekaru yana wurin nan an kulle shi, kuma su yadda suka yi prisons ba irin na Afirka ba. Domin na Afirka in ka ji yunwa ma baka da shahawa, don yunwa da zai ji ka, shahawan ka duka ya gudu. She su suka ce prison ba haka bane. Mutum ya te yana prison yana da gadon shi. Afirka kuwa kun kwanta ne kamar sardine. Shi yasa baka tunanin kowa. Su nan yana da gadon shi, yana da komai, yana cikin prison, ana kawo mai abinci da manya-manyan namomi. Sai wadanga mazajen da ke cikin prison nan, shahawan na nan kuma ba su da hanya su je su neman ya sunan shi, matansu daga waje. She ya fara zama fitina a cikin prisons. Matan nan suna wanga sinannen aiki, mazan tare da maza. Da aka cire wajen suka fito waje, she ya zama musu al'ada, ba su iya su bari. She suka fito waje kuma suna neman wai a ba su ma hanya. Amma tun da an tun ba mata hanya, she a yi me? She aka ba su kuma. Yanzu sun zo a cikin ma Turayin da kanshi, suna neman mazan da za su yi ta irin wanga mugun aiki da shi, ba su samun da yawa. She suka doki manya-manyan kudi suka sa cikin wannan abin. Wanda duka ya yadda za a yi ta pump mai kudi ne. Waɗanda suka je Turai sun gaya maka, waɗanda suka te hustling, suka doki kan suka gama hada da irin waɗannan mutanen, ka gan shi baka san aikin da yake yi, amma kullum yana tara kudi. Wannan abin suka saura suna yi har yanzu, suka bari irin wannan mugun hali ya shiga da yawa a cikin Turawan, amma mutanen da za su samu ba su da yawa. Sai suka fara export abin suna kai sauran garuka. Ya kamaci ku kuma ku yadda namiji ya auri namiji, ku kuma ku yadda, har ya zo ya kai yanzu garin da duka ya ce ban yadda, she a ce taimakon da Turawa ke baka ba su bayarwa kuma, dole ka yadda kamar namiji ya auri namiji, ke kuma ka yadda da daudan da suka sa garinsu, ka yadda da shi cikin garinka. To su ne yan gay, G nan kenan. Yan B, don abin nan LGB, muna zuwa kai daya bayan daya. Su ne waɗanda ake kira su wai bisexual. Wane bisexual? Su ne waɗanda su sun aje kansu. An ba waɗanga hanya, an ba waɗanga hanya, tankan hanya ya bude kenan. Sai a samu mutum ya ce wai ba, shi yana son ya yi aure, amma in shi ya gan namiji ma shi yana so, in ya gan mace kuma yana so, biyu na duka shi yana so. Shi yasa shi kuma a yarda da shi kaman ba, shi bai ce ya auri mace kadai ba, shi namiji ne o, ya yi auri mace, ya yi auri namiji. Mace kuma ta ce ita kuma bisexual ne, ita kuma nan ta yi ta auri mace irin ta, ta yi ta auri namiji. Wai su kuma tunda an yarda da wadancan, a yarda da su. To, tunda ka riga ka bude kofan barna, ba ka iya ka kulle shi kuma. She su kuma aka ce wai to su kuma an ba su hanya. She ka samu mai shi yau, ya je ya gan wata mace, ita mace ce, ta ga wata mace, wai wanga ne miji na yanzu. Ana nan wai an rabu wannan, amma an gan wani namiji kuma, wai shi ne yanzu miji. Mutum guda gudan nan. Wai su kuma nasu kenan a yadda musu.
Sai suka karbi wannan shirme kuma suka kara kai, wai to shikenan a yadda a yi ta tafiya haka. Shi yasa ka iske mace yau mijinta namiji ne, ana nan wata rana wai an rabu da shi, yanzu ta samu sabon namiji, wani mace kuma, wai yanzu sabon mijinta kenan wannan. Sai suna tafiya da juna haka, wai a yadda, sai suka yadda kuma suna tafiya. Cikin wannan aka samu wadansu su suka ce a'a, abin da ma kuke batun shi nan ma karami ne, su nasu ne babban, su ne yan transgender. Menene su nasu? Su nasu ne wai ba an haife shi namiji, amma da shi ya duban nan shi bai son batun maza, batun mata shi yake so. Shi yasa da shi ya zama mace da shi yana son, shi yasa yana son yanzu a fidda shi namiji a mai da shi mace, a fidda shi namiji a mai da shi mace, domin shi da shi ya duba nan in ya gan mata shi abin na mishi kamar shi da su guda ne. Shi yasa wurin nan shi ya ga kamar yadda yake feel na tankan asali ma da shi ya kamace zama mace ne, shi abin ya zo ba mistake shi zama namiji. Shi yasa yanzu a mai da shi, a fidda shi namiji a mai da shi mace, ko kuwa a fidda ita mace a mai da ita namiji, domin inda ita ta duban nan ita mace ce, amma yadda sayinta yake da irin ya sunan shi muscles da take tare da shi nan, da ita ta samu ta zama namiji da ya fi mace. Shi yasa ba ta zo a juye ta daga mace zuwa ga namiji. Da ba hanyar wanga abu duka, abinda Allah jalla wa'ala ya aje, ki mace ce ko ya jikinki yake ki mace ce, kai namiji ne ko ya jikinki yake ke namiji ne. Wai a'a, su ba su feel, wai domin wai spiritin su nan bai fit cikin jikinsu ba. Inji ka ga gata nan, gata nan ko, wai spiritin su nan bai fit cikin jikinsu ba. Shi namiji ne amma bai feel kaman shi namiji, da shi ya fi so ya zama mace, shi yasa ya kamaci a juyar da shi. Sai suka shiga aka samu doktoci da suka je suka koyi irin wannan operation. A doki mace a operating ta, a ciccire duk abubuwan matan, a yayyanka jikinta, a dudunke ko ina, a mai da ita namijin dole. Kuma suna nan haka, a mai da ita namijin dole. Sun yanka wurin nonon su cire, a bar wurin yayi flat, a cire abin da ya sa ta zama mace, sa'an nan su fidda in ma naman hannunta nan ko naman cinyanta, a dunkule wannan naman nan, wai domin naman mutum in aka shi mashin guda-gudan, in aka doki wannan nama aka dibiya kan wani anguwa a cikin jikin mai shi an ka dunke, yana mutuwa da sauri, abin na doka gaba daya domin nama guda-gudan nan ne. Shi yasa suna fidda irin naman hannu nan ko naman cinyan mai shi, a dunkule wannan naman, a yi ma wannan naman rami tsakiyan shi kamar yadda abin namiji yake, a yi shi haka a dunke shi daidai, sa'an nan a je a yi operation a doki wannan abin a sama irin wannan mace, wai yanzu ita kuma ta zama namiji. Yanzu she ta fito waje, abin da wanda kuka santa mace nan, abin da kuka san na mata duka ya bace jikinta, amma ita guda-gudan nan ne. Yanzu kuma sai ta ce wai a'a, da nan ne shi, amma yanzu nan ita nan he. Kun santa mace ne, amma wai yanzu ta sake, ita ba haka ba, domin da nan ita ta ga kaman ita namiji ne, amma tana cikin jikin mata, shi yasa ya kamata koma namiji. Haka kuma suka yi, a samu namiji da an haife shi namiji, ya tashi namiji, wai shi bai feel cikin shi, na son shi zama mace, a taye da shi hospital, a yayyanka jikin shi, Har su je su create abin da zai sa ya zama mace, a dudunka haka nan, a doki shi ma ya fito yanzu. Da kun san shi namiji ne, ana nan yanzu ya zo ce wai a'a, ka ku ce he kuma, ku ce she. Yanzu shi nan ya sake. Ya samu magunguna ya sa gemun shi duka ya wuce, ya saura yanzu ba wani gemu kuma, a yi mai komai haka nan yana tafiya. Wai dukan nan cikin yankin, yani, bil'adama kenan, kowa ya samu free ya yi abin da ya ga dama. Waɗanganga yanzu haka cikin ƙasashen Turawa suna da su da yawa. An haife shi namiji, amma yanzu ya mai da kanshi mace. An haife ta mace, yanzu ta mai da kanta namiji. Sa'annan akwai waɗansu da na juyawa ba da operation ba. Su nan su sun ki su yi operation domin me? Domin zo mu yi batun shi. Operation nan ba wanda ya taba yin bayan shi ya yi lafiya, ya zama lafiyayye. Da mai shi ya yi ruwan ga operation hauka, da shi da ciwo kenan har ya mutu. Kullum yana rike da magunguna ne. To abin da Allah ya yi kace za ka sake, an kare lafiya. Kullum shi da magunguna ne. Yau kan shi na ciwo, gobe cikin shi na ciwo, bayan shi na ciwo, haka nan ne. Kuma ciwon da suke yi sosai shine unexpected bleeding. Wai mai shi na yana nan no, she jini fara fito ta wani wuri. Don asali ba an yanka wurin, an sa wani abu artificial, abin bai kama da kyau ba, she a yi ta kokari kokari a tare wannan jini. Ana nan wata rana wani wuri kuma ya hude. Rayuwansu kenan. To mutum ka sa kanka wanga azaba na duniya, Allah bai sa ka ba, wai domin dai a ce wai kai kuma human right. Wanga ba human right ba ne. To wasu da suka ga kaman masu yin surgery nan ba kare lafiya, domin su duka bayan mai shi ya yi wanga abu ya kare, bai zama kanshi kuma. Ko ina shi ciwo ciwo ne. She su suka ce su suna son su sake, amma su ba su sakewa da surgery. Su sun sake ne da magunguna. Wani magunguna suke yi? Kaga yanda Allah jalla wa ala ya yi namiji da mace, akwai abubuwa a cikin jikinmu wanda Bature ke ce ma hormones. Na maza akwai wanda ke da yawa jikinsu, mata kuma akwai wanda ke da yawa jikinsu. Hormones da ke da yawa cikin jikin mata ana ce mishi estrogen. Shi yasa namijin da shi wai shi nan yana son ya zama mace, sai ya te a bashi magungunan da zai sa estrogen ya yi yawa a cikin jikin shi. Shi yasa in ya saura yana ta shan magunguna, yana ta shan magunguna, yana ta shan magunguna, yanzu she naman jikin shi duka na budewa irin na matan. Shi yasa zuwa wani lokaci sai yanzu kan kirjin shi fara yana budewa kaman na mata, sauran jikin shi duka na budewa kaman na mata saboda waɗannan magungunan da yake sha. Amma sauran abubuwan shi duka shi namiji ne fa. Lokacin da abin yanzu ta mamman ya fito, ta bayan ya bude, menene menene, she ya sake shiri. Yanzu bai sa kayan maza kuma, yanzu kayan mata zai sa. In ka gan shi ka ce, "Oh, Mr. John," sai ce, "No, no, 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 I am now Mr. Elizabeth." Ya, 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 ya. Wai wannan duk wai bude ido kenan. Wai bude ido kenan. Ana nan kuma macen da kuma ita ma wai ita nan ba ta son ta saura tana mace, tana son ta zama namiji. Akwai waɗansu hormones jikin maza yake da yawa wanda ake ce ma testosterone. A cikin maza shi ke da yawa. Sai yanzu ta te a tattara mata waɗannan magungunan, tana ta sha, tana ta sha, tana ta sha, sai abin na kashe estrogen da ke jikinta nan. Da ita mace ce, sai abin na kashe estrogen da ke jikinta nan, sai yana kara mata wannan abin da ake ce ma testosterone. Da abin na kara mata haka, sai yana shanye jikinta da ke da bude wannan dukan nan, sai yana shanyewa. Shi sa zuwa wani lokaci kirjinta ya yi flat, kominta ya zo fara zama irin na namiji. Yanzu sai ta bar sa kayan mata, ta fara sa kayan maza. In ka ganta, "Oh, Madam Mercy," ce, "No, no, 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 I am now Mr. Peter." Ya, ya.
Wai wannan kuma a ba da hanya, sai suka ba da wannan hanya. Wannan ma bai yi musu ba, sai suka samu wadansu, waɗannan ne wai queer. Mai shin nan wai shi nan bai son a ce mishi namiji, bai son a ce mishi mace. Shi yasa shi nan kaka ce mishi mister, kaka ce mishi miss, shi nan bar shi kawai. Wai su kuma suna son a san kamar su ma suna nan haka. In an te wani wuri ana ce, oh, namiji ne ko mace ne, kaka tambaye su, don su nan ba su son ka ce mashi wai namiji ko mace. Ana nan aka samu wadansu yan shirme kuma, wai su nan questioning, abin da sa kiwon ya zama biyu kenan. Su nan ba, wai su har wa suna tambayan. Alal misali, an haife mashi namiji ne, wai har wa yana tambaya, shi sa gaske ni namiji ne? Wata kuma an haife ta mace ce, wai har wa yau nan ita bai mata ba, tana tambayan kanta kaman gaskiyan nan ita mace ce. Wai questioning. Har wa yau nan sun girma fa, ba yara ba fa o. Sun girma, amma har wa yau su ba su sani ba, su maza ne ko dai su mata ne. Su na har wa yau ba su gane ina su suke ba. Wai waɗannan kuma a yadda, shi yasa an zo cikin wani taro, ka ce, oh, ana neman maza su zo nan, ana neman ma, me shi bai zuwa nan, bai zuwa nan. Me yasa? Wai don shi nan yana cikin questioning. Bai gane ba shi namiji ne ko dai shi mace ne, amma shi mana na haka. Wai to a yadda kamar su ma suna nan. Kuma wangan ga duka United Nations fa, United Nations, wai an yadda. Shi yasa an ke wani wuri, wani mutum na nan ba shi cikin maza, ba shi cikin mata, shi nan menene wai questioning. Yaya, wai in yau ya sa trouser, gobe ya sa skirt. In yau ya sa, ya sunan shi, t-shirt, gobe ya sa blouse. Shi kenan. Shi nan bai yadda shi ina yake ba. Wai kuma a yadda kamar su kuma haka suke. Cikin wanga shirme aka samu wadansu wai su ne asexual. Asexual ku ne suwa? Wai su nan batun maza na ba su haushi, batun mata kuma na ba su haushi. Shi yasa su nan kada a yi musu batun ma wai akwai wani abu sunan shi namiji da mace, duka na ba su haushi. Wai su kuma a yadda kamar su nan ba su son su ji wannan magana. Su nan ba suna question ba o. Mu fahimci, suna da bambanci da mai question nan. Mai question nan shi ya yadda kamar akwai namiji, akwai mace, amma shi ne bai san ina shi yake ba. Amma asexual nan shi wai ba, shi bai yadda ma kaman wani namiji wani mace, dukan nan kowa ba kowa ba ne. Shi kada dame shi batun wannan, shi ma nashi kenan. Su kuma suka tai kuma United Nation, wai a yadda kamar su kuma suna naka, wai to an yadda kuma kuna nan. Ka gan irin inda haukan za shi ko? Cikin wannan aka za ka samu waɗansu da su ne musiba sosai. Yan musiban nan su ne waɗanda wai su ne pansexual. Wane pansexual? Su ne ya iya yi aure komi cikin duniya. Ya yi aure komi cikin duniya. Sai ka gan namiji ya je ya aure kare, wai matan shi kenan, wai a yadda kamar haka nan ne, kuma suka yadda wai haka nan ne. Ka gan mace ta je ta aure jaki, wai mijinta kenan, kuma a daura aure kuma su yadda su daura. Wai ta kuma nata kenan. A samu mutum wai shi mai hankali, amma matan shi ne alade, alade dabba sosai o, shi matan shi kenan. Wai a yadda, kuma wai sun yadda. A samu mace wai mai hankali, amma ita mijinta kare ne, kare sosai. Ta kuma wai a daura aure, kuma a daura a ba da certificate, mijinta kenan kare nan. Sunan ba su da, ya sunan shi, wani kabiya, komi na ya zama matan wani, komi na ya zama mijin wani, wai su kuma pansexual, wai a yarda da su haka nan. Wanga abubuwan ga, akwai waɗansu da ake ce ma su ne yan aye, su ne waɗanda ake ce ma intersexual. Sunan kuwa asali nasu nan ciwo ne, kuma musulunci ya nuna hanyar shi. Shi ne wanda aka yi a same shi, an haife shi, yana da, ya sunan shi, abin mazan, yana da kuma na matan.
Shi nan intersex kenan. Waɗannan nan ana haifan waɗansu mutane nasu ya zo haka, amma a cikin addini, addini ya nuna mana yadda ake treat waɗannan mutane. Domin ko da mai shin ya fito da biyun duka, akwai wanda ke aiki, akwai wanda bai aiki. Shi yasa malumman addini sun nuna wanda ke aikin nan wurin mai shi yake. Alal misali, an haifi mai shi yana da mazan, yana da matan, sai a duba in zai yi fusari ina abin ke fita da shi. Inda fusarin nan ke fito wannan shi na wurin ne. In abin na biyo wata wuri na mazan nan ne, shi namiji ne. In abin na biyo wata wuri na matan ne, shi mace ce. Sa'an nan yanzu akwai yadda ake yi tunda an gane wancikin ke aiki, sai wancan nan ana yin surgery a tare wannan wurin ya kare. To waɗanga su ma suka ce wai a'a, su nan ba batun wannan ba ne, su a yadda da su kaman su kuma nan ko da wani na aiki wani bai aiki, su biyu nan duka ne. Jama'a, waɗanga abubuwan ga an soma shi kaman wasa-wasa, gari na farko, gari na biyu, gari na uku, har ya zo ya kai yau da muke muku maganan ga daga Australia yawun ga, ko ke limamu ne na masallaci, ku ji maganan ga da kyau, ko ke limamu ne na masallaci, she wani namiji ya riko hannun namiji, wai mun zo liman daura mana aure, in ka ce a'a a kama ka, law su kenan yau. Yau haka law Australia kenan. Ko ke limamin masallaci ne, she namiji ya riko hannun namiji ya zo ya ce liman daura mana aure, she ka ce ni ban daurawa, law na wai a kama ka, an kama ka kulle, wai domin ka ki ka daura ma mutane maza biyu aure. In mace kuma ta riko hannun mace ta zo ta ce wai ga ni mijina ko ga matana a daura mana aure, she ke liman ka ce a'a, law na wai a kama ka kulle. Jama'a, ka ku yi mamaki. Akwai wani babban malamin da mai wa'azi ne duniya sosai, ana ce mishi Dr. Bilal Philips. Ya yi tafiya ne ya tai kasan Turai daga Norway. Aka kira shi ya je ba da, ya sunan shi, amfani. Cikin ba da amfani kamar da muke maganan ga, she aka yi daga aka turo wani ya zo ya tambaye shi, ina hukuncin namiji ya auri namiji, mace ta auri mace? She ce wallahi cikin musulunci dai haramun ne. Aka ce, ah, tankan ka za ka yi ma musulman garin ga kaman ka su yarda da abin kenan. To tun daga yau ba mu kulle ka don ke ba mutumin garin ga ba ne. Amma daga nan ganga ba ka shiga ma gidan, za a deportin ka zuwa, za a kai ka airport, a deportin ka, kuma aka stamp, aka gaya ma Europe duka kaman bai da hanyar shiga kowane gari har yau ga. Domin ya ki kaman namiji ya auri namiji bai da kyau, mace ta auri mace bai da kyau. Wannan abin ake neman wasu ke ƙoƙarin su kawo Ghana. Ba da wani jimawa ba, wani gida wai ta anguwan Atomic, wasu irin waɗanga mutane suka zo suka karɓi wannan gidan, suka buɗe shi office. Wai za a yi ta koyar ma mutane irin wanga halin banzan ga. Hanga halin kazanta, za a buɗe mai office. Ya so wanda ke so ya shiga ciki ya shiga. Wannan ya kawo magana ya tashi cikin gari. Kowa ya ce a'a. Da kowa ya ce a'a, gaba ɗaya abin da zai fita bakin Turawa, wai in kuka ce a'a ba mu ba ku kuɗi. Ka ji sabon magana. Tankan kuka yi kowane shirme da dauda. Mu mu karɓi dole dole domin ana karɓan kuɗi daga wurinku. Wallahi in wannan kuɗi ne ba mu son shiga na. Su doki. In wannan ne kuɗin ba mu so. Lokacin Mills, aka suka kawo wannan abin, Mills ya ce abin bai yarda, wai ba su ba da kuɗi, ya ce ku doki kuɗinku. Yanzu haka da muke magana suna push wannan abin da ƙarfi. Kaman a ba da hanya wanga shirme da haukan ga ya faru cikin Ghana. To amma an samu wasu ƙungiya Musulmi da Christian da sauran duka, an je an zauna, sai ana neman yadda za a yi wanga abu kada ya shigo sam. Sai aka zana wani law. Jama'a, ku ji maganan ga da kyau. Wannan law nan yanzu aka ba passing shi ba tukun, shi sa bill kenan an kai parliament. Sunan wannan bill nan Promoting of Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values 2021. Promoting of Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values 2021. A cikin watan July aka tai da wannan bilin nan aka aje ma parliament. Watan August da ya wuce ga, parliament sun yi first reading, tankan a karanta kowa ya ji me ke cikin wannan bilin nan. An yi first reading. Da aka yi first reading gaba daya, sai masu support wannan abin suka fara ko'ina cikin radio, cikin suna zanawa, in aka pass wanga bill, Ghana bai samun kudi, Ghana ya shiga cikin trouble. Tankan kada a bada wanga law, in ya so su samu su kawo wanga kazanta cikin kasan Ghana. To abin da muke nema wurin jama'a shine, wanga abin ga a musulunce babban musiba ne in ya shiga gari. Babban musiba, hallaka ne in ya shiga gari. Mu duba mutanen Annabi Lutu, da Allah jalla wa'ala zai musu azaba saboda namiji na auren namiji ne. Wani azaba aka Allah ya yi musu? Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin min hama'in masnun. Allah ya diba garin ne, aka kife wannan garin bisa ya zama kasa. Allah ya yi musu hadarin duwatsu daga jahannama saboda namiji na auren namiji guda kawai wufa. Su cikin da yawa shirme da yawan ga guda su suka yi, azabansu kenan. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana wai la'ana Allahu almutafallijatil husn almughayyirat khalqallah. Wai sinewan Allah ya tabbata kan matan da za su je ma su bude hakoransu. Mu ji magana da kyau. Matan ma da za su je su bude hakoransu wai domin su yi kyau, kuma ba haka Allah ya halice su ba. She kuma suna son su sake halittan Allah, wai sinewan Allah na kansu. Inda ya bude hakori kawai, domin hadisi na da tsawo, da waɗanda ke cire gashin idanunsu, da waɗanda ke yin tattoo, sai sinewan Allah ya zo kansu, wai domin suna sake halittan Allah. Ina ga wanda an haife shi namiji, ya te wai a yi operation shi ya zama mace, ko wanda an haife ta mace, wai a ja yi operation ta zama namiji, wannan nan da ya Allah zai da mu? To wannan sinewa kan sinewa kenan, Allah jalla wala ya kiyaye. Kuma wanga hanya asali shetan ya tungaya ma Allah jalla wala kamar shi ya bar mutane sun yi haka. Shetan alaihi la'natullah ya tungaya ma Allah jalla wala, wai she shi ya bar mutane sun yi haka. Da Allah ya sunan shi ke ba mu labari batun shetan, she Allah ya ce la'anahullah. Allah wai ya sine ma shetan. Wa qal, wai she shetan ya ce wai ba, mu ji magana ga da kyau. La'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Wai Allah, tunda ka sine mini, ni ma na debe, ni ma nawa a cikin bayinka nan, she na diba wadansu su zama su kuma members ina. Yaya za a yi su zama members shetan? Shetan ya ce wala udillannahum, wai na yi rantsuwa da kai kamar na batar da su. Wala amurannahum falayubatikunna wala umanniyannahum, wai kuma na sa musu dogon guri a cikin batan nan. To inda trouble yake kenan. Yawun ga waɗanda ke ce a ba su hanyar gay da wane ne wane ne na duka, dogon guri ne, wai mutum ya shiga cikin yana zama mai kudi. Ba magana shetan kenan ba. Wai cikin batan nan ya sa musu dogon guri ciki. Mutum ka yi abin ganga, ka zama mai kudi, ka samu kudi, ka yi kaza. To duk waɗanda ke kuwan abin duka, da waɗanda ma ke cewa wai kada gari ya hana nan, su duka me yasa wai muka hana ba mu samun kudi? Kaga magana shetan pepepe.
Wai ya sa musu dogon guri cikin wannan abin. Sannan ya ce wala amurannahum fala yubattikuna azanal an'am. Wai na hore su su yi ta yanka ma kunnuwan dabbobi wai domin a yi musu ya sunan shi sakiya. Sa'an nan wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shaitan wai na hore mutane su yi ta sake abin halittar da Allah ya yi. An halicce shi namiji ya ce bai son wannan, yana son ya zama mace. A halicce ta mace ta ce ba ta son wannan, ta so ta zama namiji. Shaitan wai shi she ya bar mutane sun yi wannan. Gashi nan kuma abin na faruwa. Sai Allah jalla wala ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Wanda shi ya mai da shaitan shine majibincinsa bayan Allah. Allah wai kada a yi aikin mutanen Lutu ka ku yi. She shaitan ya ce muku wai mutum yayi ya zama mai kuɗi. She kuka yadda kuma ko je kuna yin kuka bar Allah. Wai wanda yayi wannan mai shi yayi hasara, hasara kuma bayyananne. Allah jalla wala ya ce ya'iduhum wa yumannihim. Wai shaitan na musu alkawali, she yana ba su wannan gurin nan, a in kuka yi kun zama kaza, kuka yi kun zama kaza. Mutuna da yanda ya yi ma annabi Adam. Da Allah ya ce ma annabi Adam kaka ci wanga itaciya, shaitan ya ce wai a ka san abin da ya sa Allah ya ce kaka ci? Wai a'a, illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Wai da Allah ya hana kun ga, don Allah in kuka ci kun zama mala'iku ko ku zama dawwammamu da ba ku mutuwa. Shi yasa aka ce ka ku ci, sa ku je ku ci. Da ya gaya musu wannan kuma fa wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Shi shaitan yi musu rantsuwa, wai abin da nake gaya muku nan nasiha ne o, nasiha ne, in kuka ci kun zama mala'iku ba ku mutuwa. Mutum kuma saboda bin wangarudu she suka je suka ci, ƙarshe ya zama musu asara. Har yau ganga abin da shaitan ke ma mutane kenan. Masu waɗanga aikin mutanen Lutu ga da sauran abin da ake yin ganga duka ba saboda komai ba, wai in aka yaka an samu kuɗi. Turawan nan waɗanda ke yaka suna bashi kuɗi ne. To shaitan kuma wai shi haka zai ma mutane, ya'iduhum, ya yi ta musu alkawali na karya, wa yumannihim, yana sa musu guri kamar a in kai ka succeed, in kai an baka visa, in kai ka samu kaza. Allah jalla wala ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaitan bai da wani alkawalin zai muku, rudu yake yi. Allah jalla wala ya ce ula'ika ma'wahum jahannam. Waɗanda za su bi shaitan su yi wannan abin nan makomansu ne jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, kuma ba su samun inda za su karkata su bari shigan jahannama. Matukan mai shi ya aikata wanga aiki, jahannaman nan ya zama banka, dole ya shiga wurin. To wanga mugun aiki ne ake ce wai a ba da hanya a yi. Yanzu law nan kuma ya fito. Abin da ya kamaci shine, yani bai zama law ba tukun da bill ya fito. Abin da ake nema shine duk waɗanda suke da sukuru kadan, ku nemi wannan bill nan, kuma ku zana memoranda kuna support. Saboda a ga kamar masu support kamar a kawo wannan law nan suna da yawa. So a kawo law da zai hana kamar ba mutum bai da hanya namiji ya auri namiji, mace ba ta da hanya ta auri ya sunan shi dan wanta mace. Wanda aka haife shi namiji bai da hanya ya je wai a ji a babare jikin shi a mai da shi namiji. Wanda aka haife shi namiji bai da hanya wai a ji a babare jikin shi a mai da shi mace. Mutum bai da hanya je ya auri jaki, mutum bai da hanya je ya auri kare. Ya kamaci wannan abin a tare shi, kuma kamin a tare abin shaida wannan law. Shi sa law nan yanzu haka yana nan daga parliament, an yi first reading an kare. Ana neman a ji me mutane za su faɗi. Da more mutane za su ce wai eh, a bar law, a kawo wannan law, za a yi. In ba samu wani ya faɗi ba, tankan mutane ma ba ruwansu kenan. To sun bar wannan abin, gobe mun zo mu ga wani abin da ba kyau. A cikin cutan da in aka ba wanga abu hanya ya shiga gari, cutan da zai kawo banda na lahira, na duniyan ga shine danka, diyanka ta te university. In suka kai university, alal misali yariya mace, za sa su daki, she a samu wani namiji, wai yanzu shi nan kada kira shi namiji kuma a kira shi mace ne. Shi a ce to tunda ka ce a kira ka mace, to mace. Shi sa da kai da Fati ɗakin ku guda. Jama'a, kuna tunanin inda abin zai kai mu ko? Inda problem yake kenan. Shi namiji da aka haife shi namiji o, amma ya je ce wai to yanzu na zo na sake abin, yanzu kada kira namiji kuma a kira ni mace. Shi a ce to tunda ka ce a kira ka mace, to shi kenan yanzu university kuma hall nan ana gama mata zalla ne da ko baka ba. Tunda yanzu kai a kira ka mace, to kai da, ya sunan shi, Laila dakin ku guda. A samu wata mace kuma ta ce wai ita kuma yanzu kada a kira ta mace, a kira ta namiji. Sha ce to ba laifi, tun da kin ce a kira ki namiji ba, to ki kuma da Kasimu dakin ku guda. Lafiya kenan? Yau mu duba abin da ke faruwa daga hospitals mu. In mutum ka te hospital, in za a shifi da mutum, muna da wardin maza ko muna da wardin mata. In muka yadda wanga shirme abin sine wanga ya shigo gari, mace kin te an aje ki cikin ward, wanda ke kwance kusa da ki namiji ne. Me yasa? Wai domin yanzu a sake wai kada kira shi namiji, a kira shi mace. Shi yasa inda za a sa shi kenan. Ko kuwa namiji ka te hospital, za a je aje ka ward nan, sha je aje ka tsakiyar mata. Menene? Wai su duka sun ce wai su maza ne. Ya za, ina lafiya wurin? Mu duba kaman irin, ya sunan shi, public places, kaman su airport, su, ya sunan shi, stadium da sauransu. In ka te, akwai kusfan maza ko akwai kusfan mata. Domin Allah, she a zo a ce wai an yarda da irin wanga shirme. Kai ka san ke namiji ne, ka shiga kusfan maza, kana wurin, she ka ga wata mata ta shigo, ka ce, "Hey, nan ga wurin maza." Sai ce, "Ah, ke dai ke gani mace, amma yanzu ni Mr., ya sunan shi, Mr. Wani kenan." Ya wanga lafiya ne? Shi yasa kamu doki abin kaman wani abu mai sauki ne. Wanga duka na duniya kenan fa, al'amarin mu duka ya sake, kuma zai kawo mana musiba ne, domin Allah jalla wa ala bai taba yarda da wanga ba. Yasa ya kamaci kowa ya tashi kai. Duk waɗanda suke iya karantawa, ka te kan website Ghanaian Parliament, bill nan na wurin, ka karanta shi, zana memorandum, just short magana, kamar na yarda da bill ga, ka ba parliament a passin shi. In aka yi haka nan da yawa, sun gane kamar waɗanda suka yarda kamar a pass wannan law, so a hana wannan abin nan suna da yawa, an pass wannan law. In ba yi haka nan ba, mutanen ga sun doki kudi su sa kasa. Muna nan muna zaune, Allah ya kiyaye, mu zo mu ji a zo a ce ma limamai wai in maza suka zo za su daura aure, in ka ce a'a, a kulle ka. Allah ya kiyaye mu da irin wannan. Don yanzu haka abin da ke faruwa da su garuka kenan. Ba ka da hanya ka ce a'a, in ka ce a'a an kulle ka. Mata su rika juna su zo wai mun zo za mu daura aure, in ka ce a'a, sha ce a domin sun zama mata kana kiyawa, to a kulle ka, ka saba ma dokan gari. Shi yasa jama'a, abin da ke tafiya kenan. Mu yi kokari waɗanda za su iya, kuma ba laifi bane a samu mutane uku, fudu, biyar su team up, sai su zana memorandum guda su aika, sun yarda kaman a pass wannan bill. Sunan shi ne Promoting of Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values 2021. Su support wannan law nan kaman a pass, saboda mu samu rayuwar mu ya tai daidai, kan mu je mu shiga cikin wani laifi na Allah. Allah ya sa mun gane. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To. Amin, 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 amin. To, ina tsammani. Na'am. Asali mu ji nan ga da kyau. Allah jalla wa'ala bai ba mu hanya mu bi shagabanni mu saba ma shi ba. Shi yasa ne Allah ya ce, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Shi bai kawo ulul amri wurin kuma ba. Saboda mu gane kaman in za ka kawo wani controversy, duba na Allah da manzo ka saya wurin, rabu da ulul amri, don ulul amri ya zama mahaukaci. Kaga ko in za ka kawo wani al'amari duka da zai kawo wani damuwa cikin gari, duba mai Allah ya ce, duba manzon Allah ya ce, ka rabu da ulul amr, don ulul amr na ya zama mahaukaci. Shi yasa irin wannan nan liman shi ka gudu gari. A zo a kawo maka wai kai zaka daura auren namiji da namiji, wallahi faka kayanka ka gudu gari. Inna ardi wasi'a, kasan Allah na da girma, rabu da su da garin su da fitinan su, in wani musiba zai zo ya samu su kadai, ka bar wurin. Allah ya sa mun gane. Na'am. Jama'a, aha. Oh.
Tambaya shine, yariya ne mace, amma kominta na maza-maza. Muna gansu ko ba haka nan ba? Ko yaro kuma na namiji ne, amma komin shi da yake yin kaman mace-mace. Asali mu ji nan ga da kyau. Musulunci ya ba da hanya don abin da ke tare da mutumin da ya zama ciwo ne a gyara wannan ciwo. Amma abin da bai zama ciwo ba, wannan nan Allah ya yi shi haka ne domin hikiman Allah. Shi ne alal misali, mutum ne an haife shi namiji, amma muryan shi kankani kamar na mata. Akwai maza da yawa haka nan. An haife shi namiji ne, amma muryan shi kankani kamar muryan mata. Ya kamaci in ya iya ya tai hospital, she a duba inda murya ke fitowa da shin nan. Zai yiwu wani abu ya tare wurin, shi yasa ne abin bai fitowa haka. In an ga kamar wani abun ciwo ne, ba laifi a cire wannan abin, shi yanzu ya yi ta magana kamar namiji. Amma a'a, an duba wurin ba wani ciwo, shi kuma muryan shi kenan bai da hanya ya taba. Haka nan ne yaron da aka haife shi, yaro namiji ne, amma yana yin, ya komin shi ya zama, ya sunan shi, kamar mace. Abin da ya kamaci iyayen su yi shine su bari yana haraka da maza da yawa. Ya sunan shi, ya doki wannan abin. Tun da shi yaro namiji ne, ya yi ta zuwa yana buga ball. Kada ce wai saboda ya komin shi ya zama mata na sha aje shi kullum yana kitchen da man shi. A bari na zuwa yana buga ball, yawa ture shi, gobe fadi ya tashi yayi. Kaga kaman shi kuma ya soma yana ko inda Allah jalla wala ya sa shi. Yanda abin yake kenan. Sa'an nan in mai shi ya yi girma, sai watakila mai shin nan bai da wadansu abubuwa, kamar mace ce an haife ta, ta yi girma, amma akan kirjinta duka flat ne, wani abu bai fitowa. Wannan nan asali ita nan an haife ta mace ce, ba za ta sake halittar Allah ba. In abin ya kasance haka, tankan akwai wani deficiency kenan, wani abu ya rage jikinta. Shi yasa an kai ita hospital, an ba ta estrogen, eso abubuwan da ke jikinta na matan nan ya fito. Aha, yanda abin yake kenan. Amma wanda bai zama ciwo ba, ba sakewa. Yanda Allah ya yi shi kenan, shi a rika abin nan haka. Allah ya sa mun dace. Lokaci ya riga ya wuce, shi yasa ba mu yi shi cikin Turanci. Da mun so mu yi shi cikin Turanci, amma ba mu yi shi cikin Turanci, lokaci ya wuce. Na'am. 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 Haka ne. Haka. Haka. To. To. Magana Galadima ke yi shine asali sun dibiya ma kansu wani abu ne suka kasa fita ciki. Sun dibiya ma kansu, yana musu kamar sun yi wayo. Su za su ba mutane human rights. Sai suka bayar, yanzu ba su tare abin, sai zama musu trouble. Domin mutum ba dabba ba ne. Shi yasa ya kamata cikin rayuwar mutum akwai laws. Dabba ne ana iya samu, ya sunan shi, akuya ya zo zama mijin umman shi, ko ba haka nan ba? Wannan akuya kenan. Amma cikin human rights yau, mutum na iya auren man shi, ba problem ba ne. Sosai, ko suna yi. Yana iya aure umman shi, ba problem ba ne. Uba na iya aure diyan shi da ya haifa, ba problem ba ne. Tankan an fidda mu cikin mutane, ana koma da mu cikin dabbobi. Abin da ke faruwa kenan. Shi yasa in mutane kuka ce za ku bar hanyar Allah, Allah wai kun yi rayuwa na masuwa shi cikin aikin nan. An bar na Allah, ana yi, ana gan kamar an yi wayo, shi abin duka ya bata. Allah je ya gyara mana. Mu kuma ya kamaci musulmi ka rika musulunci ka da kyau. Domin inda duniya za shi nan baka rika musulunci ka da kyau ba, ka zo wani lokaci kana ce ma kanka musulmi, amma ke ba musulmi ba ne. Domin duk abubuwan da musulunci ya hana, ka zo kana yi. Allah ya sa mun dace. Babanmu Alhaji Yaya wai mu yi addu'a sosai. Wanga abin gan da ke yawo cikin duniya, shi LGBTQ1, yanzu ma ba su yadda za su ba, ana ta karawa dai ne. To Allah jalla wala ya kiyaye mu. Allah jalla wala ya kiyaye mu. Allah jalla wala ya kiyaye mu.
Wanga garinmu Ghana, kada Allah ya kawo su. Ghana, kada Allah ya kawo su. Muna rokan Allah, Allah jalla wa ala ya tare duk wanda ke da niyan kawo mana wannan abin ga garin ga. Wanda duka ke da niyan kawo wannan abin, sawa'un mai shi dan siyasa ne, sawa'un mai shi sarki ne, sawa'un mai shi wani waziri ne, muna rokan Allah, Allah ya tare mana mai shi. Allah jalla wa ala ya tare mana mai shi. Amin, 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 amin. Wanda zai kawo mana wannan abin, Ubangiji jalla wa ala ya fidda mai shi. Allah jalla wa ala ya fidda mai shi. Muna rokan Allah, abin da zai zo ya bata mana addini, to Allah ya kiyaye mu. Abin da zai zo ya bata mana zaman mu mai kyau, Allah ya kiyaye mu. Abin da kuma zai zo ya bari har wa yau mu rika addinin mu da kyau, Allah ya taimake mu kai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى بالكريم.